A yanzu haka dai arewacin Najeriya na cikin yaƙi, domin kuwa jihar Katsina tana ɗaya daga cikin jihohin da suke buƙatar addu'ar al'ummar musulmai. Domin kuwa labarin da muke samu yanzu yanzu na cewa wasu 'yan bindiga sun kashe mutum bakwai tare da ƙone gidaje a jihar Katsina. Su dai waɗanda suka shaida lamarin sun ce maharan sun yi garkuwa da mutane da ba a san iyakarsu ba, waɗanda akasarinsu yara ne da kuma mata. Tuni dai aka alƙalanta cewar aƙalla mutum bakwai aka kashe a harin da 'yan bindiga suka kai a ƙauyen Mai Dabino da ke ƙaramar hukumar Ɗan Musa ta jihar Katsina. Kamar yadda mai magana da yawun 'yan sandan Najeriya reshen jihar Katsina, ASP Abubakar Sadiq, ya tabbatarwa da manema labarai da faruwar lamarin. Waɗanda suka shaida lamarin sun bayyana cewa maharan sun yi garkuwa da mutanen da ba a san iyakarsu ba, waɗanda akasarinsu yara ne da kuma mata. Kazalika rahotanni sun bayyana cewa maharan sun afka cikin ƙauyen da misalin ƙarfe 10 na dare, inda suka shafe sama da awa 3 suna harbe-harbe ba tare da jami'an tsaro sun kawo wa al'ummar wannan ƙauye ɗauki ba. Waɗanda suka shaida lamarin sun bayyana cewa bayan maharan sun kashe mutanen, sannan suka cinna musu wuta bayan da sun kashe su. Wasu da suka shaida lamarin sun bayyana wa kafar watsa labarai ta Channel a Najeriya cewa maharan sun je garin da muggan makamai, inda suka ƙona gidaje da dama tare da shaguna da kuma motoci na miliyoyin kuɗaɗe. Ko a watan Mayun da ya gabata sai da 'yan bindiga suka kai makamancin wannan harin a ƙauyen 'Yar Malamai da ke ƙaramar hukumar Faskari ta jihar Katsina, inda suka sace sama da mutum 80. Haka kuma a watan nan na Yuni, 'yan bindigar sun kai hari a wasu ƙauyuka biyu da ke ƙaramar hukumar Ƙanƙara ta Katsina, inda suka kashe mutum 26, daga ciki har da 'yan sanda. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka kawo mana ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda. Ubangiji Allah, da waɗanda yake taimaka musu, da waɗanda suke ba su goyon baya, da waɗanda suke kare su, da waɗanda suke amfana daga ayyukan ta'addanci. Ubangiji Allah, ka ɗora musu cuta wacce za su gwammace gwara su mutu. Ubangiji Allah, ka wulaƙanta su, ka lalata arzikinsu. Ubangiji Allah, ka haɗa su faɗa da mala'ika Jibrilu. Ubangiji Allah, ka kawo mana zaman lafiya a yankinmu na arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya. Ubangiji, ka ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.